Abinda ka ce, ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ka ce ya Allah, ya Allahu, ya Allah. Antallahu, ka ce Allah kai ne Allah, wane mutum, subhanahu wa ta'ala. La alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan wata addu'a ce wadda ake neman abubuwa guda uku da ita. Na farko, arrizqu, arziki. Na biyu, al'izzatu, girma da matsayi. Na uku, Nailul maɗalibi, wato duk abin da ka sa a gaba ka ga yana yiwuwa. To wannan addu'ar idan ka yi ta da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman in ka sama mata lokaci, lokaci na ijaba, to za ka ga abin da zai faranta maka. Lokacin ijaba musamman ƙarshen dare, tun daga irin ƙarfe 2 na dare zuwa ɓullowar alfijir, a ce ka zauna ka yi wannan aikin a wannan lokacin, to za ka ga abin da zai faranta maka insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Yadda aikin yake, ana karanta ayoyi guda biyu, wato ayar mulki kenan da ayar da ta biyo bayanta. Faɗin Allah, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Wannan ayoyin guda biyu ake karanta su ƙafa 40. Wannan ayoyin guda biyu ana karanta su ƙafa 40, 40 kenan. To bayan ka karanta su ƙafa 40, sai ka yi wa Allah wannan kirarin. A nan maganar take, wato bayan ka gama yi wa Allah kirari da wannan ayoyin Ƙur'anin, to kuma sai ka zo ka kuma masa kirari da wannan addu'an. Za ka ce, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, anta Allahu, la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, wa tajabbarta an yakuna laka waladun, wa ta'alaita an yakuna laka sharikun, wa ta'azzamta an yakuna laka wazirun. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, iqdi hajati bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda ka ce, ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ka ce ya Allah, ya Allahu, ya Allah. Anta Allahu, ka ce Allah kai ne Allah, wane mutum, subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa anta, babu an bauta da gaskiya sai kai. Wahadaka, kai kaɗai, la sharika laka, baka da abokin tarayya. Wa tajabbarta an yakuna laka waladun, ka fi ƙarfin a ce kana da ɗa. Wa ta'alaita an yakuna laka sharikun, ɗaukakarka ta fi ƙarfin a ce kana da abokin tarayya. Wa ta'azzamta an yakuna laka wazirun, girmanka ya buwaya, ya fi ƙarfin a ce kana da waziri wanda kake neman shawararsa in za ka ɗau wani matsayi ko wani za ka yanke hukunci, ka fi ƙarfin haka. Ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ya Allah, iqdi hajati, a biya buƙatata, bi haƙƙi sayyidina Muhammad sallallahu, saboda albarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da daddare kana gaya, kana yi wa Allah wannan kirarin, kana wannan tawassulin, habawa me kake nema? Allah ya datar da mu. Assalam.